أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai taken Tafarkin Gaskiya, tare da ni Adam Umar Yakasai. A yau insha Allahu za mu tattauna akan zakatul fiɗir, wato zakkar fidda kai. Dangane da wannan zakka, zakka ce da ake bayar da ita ta abinci, wacce ake ba da ita a ƙarshen watan Ramadan. Saboda haka za mu dubi matsayinta ma. Matsayin wannan zakka, farilla ce, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya farlanta ta akan dukkan musulmi, namiji ko mace, yaro ko babba, ɗa ko bawa. Duk wannan dangogin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya farlanta musu zakatul fitr, matuƙar mutum yana da iko. Ikon abin da ake nema a ciki shine duk wanda ya kai azumi ƙarshe, ya zama bayan abin da zai ci yana da ragowar abinci, to yanzu zakkar fidda kai ta zama wajibi a kansa sai ya bayar. Saboda haka ma'aiki ya farlanta ta ga wannan dangogi. Iyaye za su fitar wa 'ya'yansu. Yanzu uba zai iya duba ya ga 'ya'ya nawa ne da ni, to da shi da matarsa da duk 'ya'yansa zai fitar musu da zakkar fidda kai. Sai dai ƙila akwai wanda yake ba a ƙarƙashinsa ba, ƙila zai iya yiwuwa ya yi aure ko yana da wadata ko ana fitar masa a wani wajen. Haka na ɗa zai iya fitarwa da mahaifinsa, ya zama ɗa iyayensa sun yi rauni, to zai iya ɗauka ya fitar a matsayin mahaifinsa, ya fitar masa. Kuma mutum zai fitar wa duk wanda yake ƙarƙashinsa, ko da ba shi ya haife shi ba. Mutum ya zama shi ya ɗauke masa wahalhalu. Akwai mutum a ƙarƙashinsa yana ɗaukar nauyin cinsa da shansa da suturarsa, to shi ne ahaƙƙu da ya fitar mai da zakkar fidda kai. Shugaba shi zai fitarwa da bawansa. Saboda haka wannan su ne waɗanda za su fitar da zakkar fidda kai. Abin da ake fitarwa, kamar yadda malaman shari'a suka faɗa cewa, malaman fiƙihu, zakkar fidda kai ana fitar da mafi yawan abin da ake ci a gari ko ƙasa. Yanzu kamar mu nan, abin da aka fi yawan ci shine shinkafa, wake, gero, masara, duk abin da ya fi yawa da aka fiye ci shine abin da za a ɗauka a bayar a matsayin fidda kai. Sai adadi. Adadinta ana ba da mudu guda 4 duk mutum ɗaya, shine mudun nabiyyu, shine muke cewa mudannabi. Wannan abun awo wanda shine abun awon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk mutum ɗaya za a ba da guda 4 a matsayin nasa. To a taƙaice sai ake ba da mudu 4, shi kuma shi yake sa'i guda ɗaya, shine kwano guda ɗaya na awon mu. Saboda haka mutum maimakon mudu in yayi nisa, to kwanon awo da muka sani, tunda mudu yana cin gwangwani 4, to kwanon awo sai a saka kwano ɗaya. Yanzu idan mutum yana da misali iyali, ƙila mutum ne da matarsa da 'ya'yansa guda 2, to zai ba da kwano 4 kenan. Kwano ɗaya nasa, ɗaya na matarsa, 'ya'yansa guda 2 nasu guda ɗaya. Wannan shine a taƙaice adadin abin da ake bayarwa. Sai wanda ake bawa. Wanda ake bawa ana bawa marashi. Malamai sun ce dangogin waɗanda za a ba zakka guda 8, amma wanda ya fi ƙarfi shine miskini. Akwai faƙiri, tunda can Ubangiji ya faɗa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin har izuwa ƙarshe. Miskini shine wanda yake a haƙu da a bashi, saboda shi miskini malamai sun ce shine wanda ba shi da abin, in an wayi gari yau ba shi da abin da zai ci yau, sai ya fita ya nema. Shine suke cewa ƙutu yaumin, dole sai ya fita ya nema. To shine ta fi ƙarfi a ɗauka a bawa miskini. Kuma mutane su kula da wanda wani lokacin a dinga duba waɗanda za a bawa. Wani ba miskinin ba ne, ba faƙirin ba ne, sai a ɗauka a yi ta ba mutane, a yi ta ba mutane. Wanda dai ya fi ƙarfi kenan.
Saboda haka akwai hikimar bayar da ita. Hikimar bayar da zakkar fidda kai, kamar yadda ma'aiki ya faɗa a hadisi cewa ana ba da ita ne ɗuhuratul lissa'imi, domin ta zama mai tsarkakewa ga mai azumi ga abubuwan da ya aikata. Mutum akwai abubuwa da ya aikata na alfasha, abubuwan da ba su kamata ba azumi, wannan zakkar da zai ɗauka ya bayar ta fidda kai za a kankare mai wannan. Hikima ta ɗaya kenan. Hikima ta biyu da take cikin zakkar fidda kai shine ya zama su talakawa su kame daga bibiyar mutane roƙo. Ranar Idi rana ce ta farin ciki, inda al'id da Larabci ana nufin farin ciki. Shine can Annabi Isa ma yake faɗa, yake cewa rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina. Ya Ubangiji, ka saukan mana da kaɓaki daga sama wanda zai kasance idan li awwalina wa akhirina, zai zama farin ciki ne ga na farkon mu da na ƙarshen mu. To rana ce ta farin ciki, ba a so ya zama mutane kuma su ta bibiya suna roƙo. To da haka wannan yana daga cikin hikimar ba da zakkar. In an ba da ita zai zama su miskinai, mutum ba sai ya fita ya bibiya a bashi saboda Allah ba. Shine hikimarta. Sai lokacin bayar da ita, malamai sun faɗi cewa mutum zai iya bayar da ita ma kwana 2 kafin sallar Idi, tun daga wannan lokacin har kuma ranar Idi kafin a tafi. In har aka tafi aka idar da sallar Idi, wannan ta ɓaci, babu zakkar fidda kai kafin a tafi Idi. Shi sa wasu malaman suke ganin kyautuwa mutum zai iya barin ta sai ran Idi. Wanda suka ɗauki wannan saboda yanayi na haihuwa ko mutuwa, mutum zai iya kasancewa ya bayar da ita kafin Idi, kuma zuwa ranar Idin wani ya an haifi wani ko wani ya mutu. Amma dai babban lokacinta shine daga lokacin da aka sha ruwa na ranar ƙarshe na azumi zuwa kafin a tafi masallacin Idi. Wannan shine lokacin da mutum zai iya bayarwa, ko kuma kwana 2 ma ko kwana 3 kafin Idin. Duk wanda mutum ya ɗauka zai iya bayarwa a ciki. Saboda haka a taƙaice wannan shine abin da ita wannan zakatul fiɗir, wato zakkar fidda kai, ta ƙunsa. Muna roƙo da fatan Allah ya hore wa al'ummar musulmi abin da za su bayar na wannan zakka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Addini na, addini na, addini na, addinin Musulunci.